Kaduna Electrical a yanzu ta ingantu.
To mu je dai.
Har Sokoto da birnin Kebbi da Zamfara.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Haske Maganin Duhu. Shirin da ke kawo muku labaran kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna. Kamar kullum, yau ma za mu fara muku da cikakkun labarai tare da Asma'u Gwamna.
Al'ummar Abakwa da ke ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa ta jihar Kaduna sun yaba wa kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna saboda aikin jagoranci na gari tare da gaggauta amsa buƙatun al'umman yankin. Yabon yana ƙunshe ne a cikin wasiƙar godiya da suka rubuta ranar 9 ga watan Agusta 2021 miladiya, wadda ƙungiyar Abakwa Youth Association (AYA) ta aika wa kamfanin. Shugaban ƙungiyar na AYA, Injiniya Muhammad Sagir Hussaini, ya bayyana cewa kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna ya bayar da taimako a kan lokaci kan sauya matsugunin wasu manyan igiyoyin wuta masu hatsari a kusa da makarantar firamare ta al'umma. Da kuma yunƙurin kamfanin wajen samarwa al'umma kayayyakin lantarki da ake buƙata, wadda ya bi ta saman bene mai hawa biyu na ajujuwa guda 12 a cikin makarantar firamare ta Abakwa. Babban jami'in fasaha na Kaduna Electric, Injiniya Bello Musa, ya ce wannan shi ne hanyar da kamfanin ta bayar na bayar da gudunmowa ga ci gaban al'umma. Ya ba da tabbaci ga abokan hulɗa na kamfanin cewa kamfanin a shirye take wajen tabbatar da yin gyare-gyaren matsaloli da ya shafi wutar lantarki domin samun ingantaccen wutar lantarki ga al'umma. Injiniya Bello Musa ya yi kira ga dukkan masu amfani da wutar lantarki a jihohin Kaduna, Kebbi, Sokoto da Zamfara da su tabbatar da biyan kuɗin wutar lantarki a kan lokaci kuma su kiyayi satar wuta. Haka kuma, a ƙoƙarin samar da ƙarin tashoshin mu'amala ga abokan cinikinta, kamfanin Kaduna Electric kwanan nan ta ƙaddamar da wata sabuwar manhaja wadda ke ba abokan cinikin kamfanin damar yin mu'amala da wayoyinsu na hannu domin ba su damar siyan kati ko biyan kuɗin wutar lantarki a sauwaƙe. Shugaban sadarwa na kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna, Abdulaziz Abdullahi, ya bayyana cewa manhajar mai suna KE Customer App zai yi aiki a kan wayoyin Android da iOS. A cewar sanarwar, ta hanyar manhajar abokan ciniki za su iya biyan kuɗin wutar lantarki, su sayi katin wutar lantarki da kuma ƙorafe-ƙorafe. Bugu da ƙari, abokan ciniki za su iya biyan kuɗin wutar lantarki na laifuka daban-daban da suka shafi wutar lantarki kamar kewaye mita da satar wutar lantarki.
Yanzu kuma sai ku dakaci zantawa da muka yi da ɗaya daga cikin jami'anmu a inda ya yi cikakken bayani akan sabon manhajar da kamfanin rarraba wutar lantarki ta fitar a kwanakin nan, wanda zai ba abokan hulɗa daman sayen wutar lantarki, biyan kuɗin wuta da sauransu a sauwaƙe. Ga zantawa da muka yi kamar haka.
Yaya wannan manhajan yake kuma wane irin alfanu yake tattare da shi?
To shi wannan manhaja wani hanya ne shi ma na inda mutum zai iya biyan kuɗin wutar lantarkinsa ko kuma ya ma sai lantarkin in dai mita mai kati ke gare shi, ko ya biya wasu kuɗaɗe wanda ya wajaba a kan shi ga kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna. Wannan sun haɗa da kaman idan aka yi ma mutum tara na bayan an yanke mai wuta, taron da zai biya kafin a mayar mai da wutan, ko kuwa an sami mutum da wani laifi wanda ya shafi harkar lantarki kuma an yi masa tara, to zai biya taron ta yin amfani da wannan manhaja. Sa'an nan kuma wannan manhaja za ba ainihin abokanan hulɗa ainihin dama na su samu bayanai na aikace-aikacen wannan kamfani da kuma halin da ainihin su kansu abokanan hulɗan suke. Misali, idan mutum yana so ya san yawan wutar lantarkin da ya rage masa a cikin mitarsa, ko kuma mutum yana so ya san To nawa ne bashin da ake bin shi a bill ɗinsa? Duk ta hanyar wannan manhaja mutum zai iya samun waɗannan bayanai. Kuma duk mu'amalar da kai da kamfanin Kaduna Electric ta hanyar wannan manhaja, ba a cajin mutum wani kuɗi da zai biya na amfani da wannan manhaja ɗin. Shi wannan manhaja, a mutum in dai kana amfani da waya babba, wato wanda ke a Android kenan, za ka iya shiga cikin Google Play Store, za ka ga wannan manhaja. Sa'an nan idan kuma kana amfani da iPhone ne, shi ma za ka iya sauke wannan manhaja a wayan naka. Sa'an nan ma mutum na iya shiga ta yanar gizo, wato intanet kenan. Mutum zai iya yin amfani da wannan manhaja ta wannan hanya. To idan na dawo kan tambayar da kika yi, shi wannan manhaja zai ba abokanan hulɗarmu ne da ke jihohin Kaduna, Kebbi, Sokoto da kuma jihar Zamfara damar mu'amala da mu. Duk wani abokin hulɗan kamfanin rarraba wutar lantarki da ke wayannan jihohi guda huɗu, ko a ina yake a duniya, ba wai kawai sai a cikin wayannan jihohin ba. In wani jiha kake ma a cikin Najeriya, za ka iya amfani da wannan manhaja ka yi mu'amala da kamfanin Kaduna Electric. In ma ba ka ma cikin Najeriya ne, za ka iya yin amfani da wannan manhaja domin ka yi mu'amala da kamfanin rarraba wutar lantarki. Matuƙar dai kai abokin hulɗan kamfanin Kaduna Electric ne a jihohin nan guda huɗu da na ambata. Mutum zai iya, in dai har ya sauke wannan manhaja ɗin, a gida kana zaune a cikin gidanka, za ka iya sayan lantarki ko za ka iya biyan kuɗin wutar lantarkinka. Kana ofis ɗinka ne ma za ka iya yin haka. Kana ma tafiya ne ma a cikin motarka, za ka iya yin haka. Sa'annan ko da a ina kake za ka iya yin amfani da wannan manhaja. Kuma kamar yadda muka sani, musamman abokanan hulɗarmu masu mita mai kati, a wani lokaci sai ka ga mutum katinsa ya ƙare ko cikin dare ko kuma a'a a lokacin a ranakun hutu na ƙarshen mako ne ko kuma na wani biki ne da aka bayar misali. To ka ga ba sai ka tashi ka fara faɗi tashin ina ne zan samu in sayi lantarki ba. A'a, da ka ɗan buɗe wayan tafi da gidanka, za ka shiga cikin wannan manhaja kuma za ka yi mu'amalar da duk kake so. To saboda haka yana da kyau dukkan wani abokin hulɗarmu ya yi ƙoƙari ya sauke wannan manhaja a wayarsa. Za ta taimaka masa ƙwarai ko za ta taimaka mata domin yin mu'amala da kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna.
Da wannan zantawa muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako. Sai ku biyo mu a mako na sama domin jin wani ƙayataccen shiri.
Kaduna Electrical a yanzu ta ingantu.
To mu je dai.
Har Sokoto da birnin Kebbi da Zamfara.